Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wani gagarumin karatu wanda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da Sheikh Sayyidi Nasir Sheikh Ado Musa Nasiru Sunna suka gabatar a wani gagarumin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka gayyace su a garin Legas. Wannan karatu Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da Sheikh Nasir Ado Musa sun gabatar da shi, inda suka yi cikakken bayani game da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙoƙarin mutane lalle lalle da su yi ƙoƙari su riƙe istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallahu. Duba da ya ci a yanzu ake samun wasu mutane suna ƙoƙarin hana mutane zikiri da salatin Annabi, inda suke furta cewa wai la ilaha illallahu ‘yan ɗariƙa, wannan bid'a ce, da sauran maganganu da suke faɗi akan haka. Wa'annan zaratan malamai sun yi bayani sosai a wajen wannan gagarumin maulidin na jan hankali ga al'ummar musulmi, musamman abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken wannan muhadara tasu. A yi sauraro da kallo lafiya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba tare da na yi dogon gabatarwa ba, wanda alhamdulillah muna gode wa Allah da ya kawo wannan gari mai albarka, sannan kuma gari wanda yake wato musamman a wannan anguwa wanda Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya tako ta, sannan ya yi wa mutanen anguwan da anguwan shaida akan alkhairi. Zan yi ƙoƙari in tsallake dukkan gabatarwa saboda dukkan mu mun san juna. Abin da yasa na yi ƙoƙarin in fara karɓan abin magana, saboda ni wannan ba shine zuwa na na farko ba, na zo ɗaya, biyu, uku ko ƙila fiye da haka ma. Na zamanto ni ɗan gida ne, tunda shi ma Shehu Muhammadu Nasir ɗan gida ne. To amma kasantuwan shi zuwansa, wannan zuwansa shine zuwansa na farko da haɗuwa da fisakunku masu albarka. To na ga in yi amfani da wannan dama domin in ɗan ce abin da zan ce, sannan in taƙaita magana na ƙwarai da gaske ta yadda shi zan miƙa masa, tunda shi wato kusan masa bakinsa za mu ji dukkan alkhairai da za mu saurara yanzu. Amma kamar yadda ake faɗa cewa a wajen faɗan alkhairi, fa idawul qalil khairu min al-hirman, ka ba da abu ɗan kaɗan ya fi a ce ka hana, duk da shi alkhairi kaɗan ɗinsa ma mai yawa. Alhamdulillah, abin da ya shigo wannan gari mai albarka, garin Lagos, imanin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da Maulan Musa sahibul waqti wa sa'adatul anami bakin sa muna gode wa Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun samu kanmu a cikin wannan da'ira ta Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Da'ira da ba kowa ba ne Allah yake masa gata ya tsinci kansa a cikin wannan da'ira, sai ɗan gata a cikin fadar manzo Allah, sai ɗan gata a fadar Allah. Kuma shi a wannan da'irar, to gata ina ya ce rabbaniya ta riga ta gata, Allah ya yarda. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa akwai mutanen da Allah ya tsara su, wanda mutanen za a ce musu kawai ku ji tsoron Allah, amma akwai 'yan gidan wato ku ji tsoron Allah hakka tuketi. To mu muna gidan ku ji tsoron Allah hakka tuketi ne. Domin in ka duba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya kasa abin a ranar Juma'a, Allah abin da ya gaya mana ya ce zan biya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bayt. In kuka ji an kira sallar Juma'a, ku bar kasuwanci, Ku tafi ku je ku yi sallar juma'a. Amma bayan an gama sallar juma'a, abin da Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan an ƙara sallar juma'a, Allah sai ya ce fanta shuru fil ardi, to ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falan Allah. Sai Allah ya sannan kuma wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku yi zikiri da yawa la'allakum tuflihuna, lalle za ku rabauta. La'alla ne taqiqi ne ba li taraji ne, tabbas za ku rabauta. To kaga a nan da Allah ya ce sallar juma'a, in an yi sallar juma'a ku watsu a bayan ƙasa, kun yi sallar juma'a da ni da kowa da kowa, duk musulmi wajibi ne yayi. Allah sai ya ce wabta bi fadlillahi, in neman kuɗi za ka je ka je kowa ya nema. Allah tabaraka ta'ala sai ya ce kuma wazkurullaha kasiran. To nan ne gidan yan gata, wazkurullaha kasiran, yi zikiri da yawa la'allakum tuflihuna, lalle za ku rabauta. Sai yasa zaka ga yau juma'a in banda almajiran Shehu Tijjani ba wanda suke samun wannan gata. Kowa yana yin sallar juma'a zai koma kan kasuwancinsa, ba zai ƙara tunawan yana son ya ambaci Allah ba sai zai zo sallar magariba. Daga ya zo sallar magariba ya sallar magariba sai ya fita. Amma mu kuma bayan sallar nan da Allah ya ce wazkurullaha kasiran, sai muka zo muka zauna muka yi wazifa. Wazifa nan da ta ƙunshi bayan basmala da Fatiha, ta ƙunshi istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, salatin annabi. Sannan kuma muka yi wazkurullaha kasiran din. Da za ku ga wazifa saboda tana da adadi ma haka muke sa carbi muna ja. To amma wannan kawai sai muka yi haka, sai muka aje carbin ana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, har sai da muka tabbatar rana ta faɗi. Manzo Allah kuma ya gaya mana a hadisi, ya ce Allah yana da wasu mutane suna zama bayan sallar la'asar. Waɗannan mutanen tahuffuhumul mala'ika, mala'iku ne suke kewaye su bi ajnihatihim da fukafukansu. Aikin waɗannan mutanen yazkuruna Allah, za su yi ta ambatan Allah har sai rana ta faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ko mai kama wanda yake ƙunshe da irin ma'anar maganar sa ya ce in zaka tsinci kanka, zaka yi ƙoƙari ka tsinci kanka a cikin wasu mutane, to ka tsinci kanka a cikin waɗannan mutanen da suke ambatan Allah. Da haka walau shi radiyallahu ta'ala cikin albayan wa tabyin ya kawo baitin wani babban malami, babban malamin da yake cewa a kufurun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illa Allah aw an istaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu in yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tahmadu uqbahu. Yace yanzu zai zama kafirci an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah, a samu bawa cikin tsantseni da ƙaunar Allah ya zauna yana ta la ilaha illallah, sai wannan faɗin la ilaha illallah ya zama kafirci. Yace ta ya za a yi haka? Ko kuma awan istaghfara ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu, ko ya zauna yana ta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal qayyum, yana ƙoƙarin Allah ya yafe mai laifinsa, sai ka ce wannan abin kafirci ne. To in dai Shehu ya ce idan la ilaha illallah da istighfarin nan suka zama to kafirci, in ya kun za ya ayyuhan nasu kufaran, in sun zama kafirci to falzamul kufara, ni na muku umarni ku riƙe wannan kafirci. Tahamadu uqubahu, za ku ga kyan ƙarshen wannan kafirci. To wannan dalilin ne yasa ƴan uwa da kake ganin dukkan mu gaba ɗayan mu masu laifi ne, wanda baya laifi manzo Allah ne. To manzo Allah da ya tashi mana gata, sai yayi mana wani gata, ya ce na san za ka yi laifin, to amma ga abin da zan baka, in kana yin wannan abun ko ka yi laifin, laifin baya tasiri akan wannan abu. Shine hadisin Abu Zarr al-Ghifari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Abu Zarr al-Ghifari ya shigo sai ya samu manzo Allah yana kwance. Hadisi sahihi. Da ya samu manzo Allah yana kwance sai ya je ya dawo. Sai ya ƙara dawowa so uku ya tarar da manzo Allah yana kwance, na uku sai ya tarar da annabi ya tashi kamar daga bacci haka, manzo Allah ya goge fiskarsa. Sai ya ce wa Abu Zarr al-Ghifari, man qala la ilaha illa Allah khalisan mukhlisan dakhala al-janna. Duk wanda ka gan shi yana faɗan la ilaha illallah, la ilaha illallah khalisan mukhlisan, yana faɗanta da ikhlasi, manzo Allah ya ce wannan kai mai albishir ya shiga aljanna. Abu Zar al-Ghifari da aka faɗa haka magana sai ta mai nauyi. Da ya ji annabi kawai dan mutum ya ce la ilaha illallah sai shiga aljanna, sai ya ce wa manzo Allah, wa in zana wa in saraka, ko yana zina ko yana sata zai shiga aljanna? Manzo Allah ya ce in dai kaga yana faɗan la ilaha illallah zai shiga aljanna, wa in zana wa in saraka, ko yana zina yana sata.
Abu Zarri sai ya ji abun ya mai nauyi, ya ce manzo Allah cewa fa kai wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa na'am wa in zana wa in saraka. Aka ramaka Allah ku zauna kawai abun ku, ku zauna. Wa in zana wa in saraka, ya ce ko yayi zina ko yayi sata. Abu na uku da Abu Zarr al-Ghifari ya tambaya Annabi ya ce wa in zana wa in saraka. Manzo Allah sai ya ce masa kai wa in zana wa in saraka ala ragami an fi Abi Zarr, ko yayi zina yayi sata ko Abu Zarr baya so sai ya shiga aljanna. To ya zaka yi? To sai sa ƴan uwa wannan sirri da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuface mu da samun wannan alkhairi na zama cikin da'irar almajiran Shehu Tijjani da yawaita la ilaha illallah da istighfari da salatin annabi, wallahi tallahi kar mi wasa da shi. Wannan zaɓi ne na Allah. Kun ga dai yanda fitintunu yanzu suka yi yawa, ya zamana sabo ya zamana ma kawai kamar riga a jikinmu, kullun yin sa muke yi. To maganin da za mu kunyata shedan, bulalan da za mu kunyata shedan da shi shine mu riƙe carbin nan. Kar ka waigi kalmomin masu cewa la ilaha, za ku ga suna ta faɗa a social media la ilaha illallah yan bid'a. To shikenan ka ba mu la ilaha illallah yan sunna. Wacce dai ba ita muke faɗa ba, kawo wata la ilaha illallah wadda ba ita muke faɗa ba, in kana da ita ka kawo. Da haka jama'a kowa ya tabbatar ya riƙe la ilaha illallah in ya sake da'awan bid'a shirka ya jaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma la ilaha illallah kullum malaman mu suna faɗa tana da alƙawari. Alƙawarin ta guda ɗaya shine baka ganin cikakken aikin ta sai ran da zaka mutu. Ranar da zaka mutu a ranar ne zaka ga alƙawarin la ilaha illallah wallahi sai ta halarto maka. Amma fa da sharadi sai in kana yi. Zaka ga duk halin da ka shiga, ko kwakwalwarka ce ta bugu mutum baya cikin hankalinsa, in dai yana yin ta kuma a wannan halin zai mutu, sai dai ka ji yana la ilaha illallah la ilaha illallah, da ita zai mutu. Alƙawari ne shi kuma manzo Allah ya ce man kana akhiru kalami la ilaha illallah da dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ta zama to la ilaha illallah ta zama da aljanna. Amma in ya zama na ka shagalta la ilaha illallah nan bid'a ne annabi, to shikenan sai ka je mutuwa kawai ana cewa ka ce la ilaha illallah kana wallahi yan bid'a ne, da shi kuma zaka mutu a bakinka. Da haka ya kamata Allah ya tsare mu wannan ni'ima da Allah ya mana na samun la ilaha illallah nan mu riƙe ta. Ni'ima na biyu da Allah ya yi mana shine samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan abin da Allah zai yi wa wani arziki da shi, to bai kai arzikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ba kai da ya baka manzo Allah. Wala mu shaida Usman Bauchi yana da wata magana, ya ce zan yi misali akan ta ne, ya ce idan an samu mai kuɗi, ga ɗan siyasa, ga sarki, ga ɗan kasuwa, ga mahaddacin alƙur'ani, ya ce to zaka iya ganin mahaddacin alƙur'anin nan zai kalli mai kuɗi ya ce kai da kuɗinka Allah ya tsine muku albarka. Zai kalli sarki ya ce kai da sarautarka Allah ya tsine muku albarka. Zai kalli ɗan siyasa ya ce kai ɗan siyasan nan kai da siyasarka Allah ya tsine muku albarka. Amma a cikin su waye zai iya kallon mahaddacin alƙur'ani ya ce kai da ƙur'anin ku Allah ya tsine maka albarka? Kaga ba zai iya ba ko? To haka abin yake idan ka tarar da wato wanda Allah ya bashi manzo Allah, duk wanda Allah ya baka zan iya kallon ka kai da shi in ce na wurgar da ku bani bukatan. Amma kai baka isa ka kalle ni ni da annabi ka ce ka wurgar da mu ba. In ka wurgar da mu ka wurga ga shi kenan, garin wurga mu ka wurga kanka a jahannama. To dan haka ni'imar da Allah ya ba mu na samun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kamata mu yan dariƙa mu gode wa Allah akan wannan. Ya zama da cewa yau in kana son ka ga haƙiƙanin san annabi a aikace ba da wasa ba, to ka samu yan dariƙa. Ka samu yan dariƙa da yaran mu da komai. Kuma sirrin san manzo Allah yana cikin wannan zama da ake yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Sirrin yana gurin. Sirrin yana gurin ta yadda zaka dinga ambatan manzo Allah, haske na yana sarayani cikin zuciyarka, hasken manzo Allah. In an ambaci manzo Allah da yabo sai ka ji kamar shokin ya kama ka, ga mutum yana rawa a jikinsa saboda an ambaci manzo Allah. Sabanin wasu, mu muna kallon manzo Allah nurul anwari, hasken hasake, su kuma suna wallahi ƙarya ne ba haske ba ne. Mu muna kallon manzo Allah bai laifi saboda yawan mai salati, suna kallo wallahi yana laifi sai dai in ba a wahayi ba ne.
Mu muna kallon manzo Allah mutum ne, amma ba irin mutane ba, dan ba su karanta salatul fati, su kuma suna wallahi mutum ne kaman kowa. Mu muna kallon manzo Allah dan muna salatul fati iyayensa yan aljanna ne, su kuma ba su salatul fati, wallahi ƙarya ne, iyayensa ba su aljanna a gurin su. A gurin su, a gurin su mana. Wannan ai magana iskanci ne, kama kawo wannan da yake son abin nan, wannan hauka ne. Wannan iyayen annabi, iyayen annabi yan aljanna su ne ma masu raba aljanna. Aljanna ta su ce. In ka ga ba su shiga ba to aljanna ranan wuta ta zama aljanna, kowa can zai tafi. Tun daga kan annabawa zuwa ƙasa kowa wuta zai tafi. In iyayen annabi ba su shiga aljanna ba, wallahi ba mai shiga, ba mai shiga. Wannan haka yake. To wannan sirrin ne na san manzo Allah da aka riƙe, zaka ga abin nan. Abu na uku da Allah ya mana ni'ima da su, ya mana ni'ima da shi, shine samun wato da Allah ya tashi zuba mu a silki, sai ya sa mu a silkin qudubul aqdabi, khatimatul awliya ishuwa mu Tijjani radiyallahu ta'ala. Allah sai ba mu Shehu Tijjani, ya zama da Shehu Tijjani dukkan wani waliyi in ya zo sai ya zamanto yana samun madadi ne daga madadin Shehu Tijjani. Duk waliyin ka kowaye, Shehu Tijjani ya ce kadami kadama ya hatani ala raqabati kulli waliyin. Duk wani waliyi ka cire annabawa da sahabbai, Shehu Tijjani ya ce kafafuwa na sun taka wuyansa. Ba muna yi dan mu raina kowane waliyi ba ne. Rabbi inni saddaqtu kulla waliyin. Allah mun gaskata dukkan waliyai, amma cikin waliyan nan ba irin Shehu Tijjani, ba irin Shehu Tijjani. Ka cire annabawa da sahabbai, duk wanda zaka hararo yana kasan Shehu Tijjani, yana kasan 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 Shehu Tijjani. Kowaye kowaye, an gane kowaye ai, ba mu zara kowa ba fa, yana kasan Shehu Tijjani. Ka cire sahabbai, ka cire annabawa, kowa yana kasan Shehu Tijjani. Da Allah ya tashi mana ni'ima na gaba, sai ya ba mu maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sahibul waqti, wato wanda yake faridud dahari, wanda yake qudubul aqdabi, gausul agwasi radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya zama da cewa shi kuma yana faɗa wa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fununu ko wal ulumu fuyudu, duka akwai. Yace ka taba ganin iri na tun da kake, inji Shehu Ibrahim. In ka ce akwai irinsa ka nuna mana. Muna ɗau kai da kanka in ka sa a sikeli zaka ga ba irinsa wallahi. Kana sa shi a sikeli zaka ga ba irinsa. Shehu Ibrahim ya ce ka taba ganin iri na suluki, in bin Allah ne mallam, yanda zan bi Allah, ka taba ganin wanda yake bin Allah iri na? Wa jazbi, in kana kallon jazaba na cikin Ubangiji da cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wal ulumu fununu, duk wani fanni in ka tabo na ilimi kuma gashi na hada. Aujadani haqqan li jabril kasr li'annani wakilu sirri sirri. Yace annabi ya samar, Allah ya samar da ni li jabril kasr dan in daura karayan wanda suka karaya imani. In imanin ka ya karye ka zo madauri, shine Shehu Ibrahim. Yace ka san me yasa? Li'annani wakilu sirri sirri, domin ni wakilin sirrin sirri ne, ni wakilin sirrin Shehu Tijjani ne. Shi kuma Shehu Tijjani wakili ne na sirrin Annabi Muhammad. Ni kuma Shehu radiyallahu anhu ya ce ni ne wakilin su. Dan haka ya kamata mutane mu gode wa Allah akan wannan. Sannan kuma haske na Shehu Ibrahim yayi tafarru'i, ya zama na dukkan muridai na Shehu ɗin nan wanda za ku gansu shine tun daga nan Agege, nan daga zawiyoyin nan da muke ciki da sauran zawaya gaba ɗaya, in ka haɗo su zaka ga cewan wato kaman fitila ne da suke ɗono hasken su daga Shehu Ibrahim. Duk ga iyayenmu nan wanda a nan suna nan, wasu duk sun rasu, Allah ya gafarta musu, albarka annabi, wanda zaka samu duk sun ɗona daga hasken Shehu. Ga su su ma yanzu muna kallon su, muna tuna su, muna ɗona daga gare su. To mu ma hakan Allah yadda ƴaƴanmu da ƙannanmu za su zo su yi ta ɗona albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi ta tafiya kan wannan lamari. Muna roƙon Allah ya ƙara mana kusanci da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na tsawaita ƙwarai da gaske, zan miƙa abin magana zuwa ga ɗan washo Muhammadu Nasir, wanda insha Allah tabaraka ta'ala kamata mu buɗe kirazan mu da kunnuwan mu dan mu ji abin da ya zo mana da shi. Allah ya saka masa da alkhairi akan
Wannan ta
ta yi akwai ƙwallon.
Maulana Sheikh Ahmad Abu Fatih Albani kenan, wanda a cikin ɗan ƙananan mintuna kuma ya kwararo mana abubuwa da kai masu tarin yawa da ya kamata mu riƙe su kuma zama abun amfani a gare mu duniya da lahira. Wato lokaci ya riga ya tafi kuma suna uzuri, uzurin su masu kai yake suka taho. Amma dan haka ba Allah ya ba mu shi mun gan shi ƙarara a fili.
Kusan
Akwai da shi Malam Mustapha, na shafa da shi Malam Mustapha yake tafsiri a nan Abatuwa. Na Abatuwa. Yana zaune yana kulla ɗan dabinon shi a masallaci, ya sai dabino. In kulla da zikiri sai ɗan kwana sai baya shi da ya gama zikiri a ci. Da kuma sai ya gama zikiri a ci. Allah cikin ikonsa ana nan ana nan bayan kwana biyu sai Allah mai rasuwa. A nan Abbatuwar labarin ya faru fa, nan a Gege Abbatuwa. Da ya rasu cikin ikon Allah sai muƙaddamin zawiyar Alhaji Ibrahim, shi ma Allah ya mai rasuwa yanzu. Da Allah ya mai rasuwa shi ma daga baya an gan shi, amma kafin na ƙarasa wato shi Alhaji Ibrahim ya gan shi, da ya gan shi sai gan cikin yanayi mai kyau, cikin kwanciyar hankali, dukkanin wani ni'ima ya samu. Sai tambaye shi, malam mai dabino, wannan ni'ima haka wani aiki kake yi Allah ya maka wannan ni'ima? Yace Alhaji Ibrahim wallahi sanadiyar zama da ku ne, sanadiyar zama inda kuke. Shi baya zikiri, la shika bihim jalisu, inda ake zama, inda ake zikiri ne kawai yake zama. Allah cikin ikonsa sai kashi ya samu dukkanin rahama. Sai ce ka san zama nake yi inda ake zikiri. Yace wannan zaman da nake yi da na zo lahira, mala'iku suka taso suka ce ai wannan yana zama inda ake zikiri, bai zikiri ba, wallahi sanadiyar shansa kenan. To Allah cikin ikonsa shi ma Alhaji Ibrahim sai Allah ya mai rasuwa. Bayan Allah ya mai rasuwa shi kuma da ya tashi gani waye ganshi? Shi Malam Mustafa Imam sai ya ganshi. Ya zo har gidan nan wala wala, ya ganshi cikin kamala, kaya masu kyau, yanayi ya ciccika. Sai ta mishi Alhaji Ibrahim, dan Allah ina son kaman bayani ya sha'anin yan ɗariƙa yake na Tijjaniya a lahira. Yace akramakumullahu, ai lamarin baya faɗuwa wallahi sai wanda ya je ya gani. Ce wallahi baya faɗuwa. Yace ban san wanda bayani zan maka ba. Eh, ya ce amma baya faɗuwa sai dai kawai wanda ya je ya gani. Sai Malam Ibrahim sai ya laje, sai Malam Musa sai kamo hannun shi, ya ce to zo mu je ka gaya wa duniya kowa ya ji. Ya kamo hannun shi suka fito kan titi, yana gaya wa ce jama'a ku zo ku ji labarin yan ɗariƙa a lahira a bakin Alhaji Ibrahim. Yana ɗaga murya yana faɗa kawai sai ya farka sallah asuba lokaci yayi. Wannan nan garin ya faru. To malana da cewa da kuma da kuka ce kalmar in baka saba da ita ba in lokaci yayi ba za ka iya faɗanta ba. Wannan kwanan nan ya faru. Kowa ya san shi Malam Hassan Imam Al-Azhari wanda muke dan yawon da'awa tare da shi, kowa ya sani. Malam Hassan rasuwarsa ina ga kwana 45 kenan yanzu. Allahu akbar, karamakumullah, Allah ya masa rasuwa. Gaji ya fito daga Maulidi zai je Maulidi, a hanya Allah ya karɓi rayuwarsa. To da ya rasu dan uwansa Alhaji Ali, ko nan duk kun san Alhaji Ali, su suka fara isa inda ya rasu, a asibitin da ya rasu. Matar ita nasu da ta gan shi, tana ganin shi sai ce wannan kadda dan uwan wanda yake ta zikirin nan ne kafin ya mutu. Ce kuna kamar ce kure dan uwa ne, ta ai ya riga ya rasu a nan gurin, bai san inda yake ba, muna ta magana akan sa amma zikiri kawai yake yi, zikiri kawai yake har ya koma ga Allah. Wannan duka duka ya kwana 45 wannan abin ya faru. Sannan ga ya kamata in shigar da wannan a cikin maganar ku. Malana Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode sosai, jazakumullahu khairan insha Allah. Alhamdulillah, da kuma Maulana Shehu Muhammad Nasir Ado, wanda insha Allah kamar yadda wata fasi ya faɗa zai ci ne majalisin ma shi ko ya mai kamar wato gabatarwa. Allah ya saka muku. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da kuma yabo ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, musamman na wannan haɗa fuskokinmu a wannan waje mai albarka, wajen da aka raya shi da zikirin Allah, garin da tun tale-tale Muke jin labari Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana alfahari da wannan waje a cikin diwani, kwanakiriya da sauran dukkanin tafiye-tafiye, musamman garin Agege wanda ake ce ahlu Agege hum haqiqiyuna, wato mutane ne wanda sun san Allah. To kaga nan sai aka ce zikiri ne aka yi. To kaga ba magana za mu yi ba, domin a cikin haƙaƙa suke. Allah ya haƙaƙar da zuciyarmu, ya dandakar da mu cikin hadaran Ubangiji Madaukakin Sarki. Kuma Shehu Abul Fati As-Sani At-Tijani wanda ya gabatar da kalmomi wanda ina tunanin babu ƙari a kai, kasancewar jawaban sun zamo sun warkar da dukkanin zuciya. Domin duk wannan maganganu da ake ba komai ba ne, kawai mu ƙara riƙe abin da yake hannunmu ne, kada a yi ma yaro wayo a ƙwace zinare a bashi minti. Domin in banda haka da za mu ce kawai shikenan mu ci gaba da abin da ke gabanmu. Imam ya yi karatu ya ƙara mana da kisosi wanda suke sun yi daidai da maganganun manzan Allah dama, wa huwa as-sadiqul masduq, wanda shine wanda mai gaskiya ne abin gaskatawa, wanda bai ja bisirki wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Allah ka sanya mu cikin masu tsoron Allah. To alal haqiqa yau a zahiri shine farkon haɗuwa a wannan muhadara, a wannan fusake, a wannan gari, musamman a wannan birni na Agege, cikin wannan masallaci da aka haɗu ake zikiri. Amma kuma a haƙiƙanin kuma haƙiƙan gaskiya da zahiri da baɗini, wannan ba shine farko ba. Manzo Allah ya ce al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Manzo Allah ya ce dukkanin rayuka asalinsu runduna ne wanda aka tara su a ɗaya. Duk wanda kaga a nan duniya sun haɗu sun yi zumunci, to tun a can rayuwar alamun zarri, alamun arwahi, an haɗu an yi wannan zumunci. Idan kuma kaga an zo a nan an saba, to tun a can dama a sabi ake. An zo ne ana bayyana abin, kamar an gama ɗaukan fim ne yanzu ƙasar kawai ake bi. Duk abin da aka yi a baya an riga an yi. Shi yasa idan da a ba da labari cikin ayyamun lahi sai kaga dukkanin labarin kawai za a ba da labarin an yi kaza an yi kaza, ba wai za a yi ba. Ko tashin kiyama ne sai dai ka ji labarin kawai an riga an yi. Za ka ga an riga an yi ne kawai. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo ko ya zo. Wato duka labari ne wanda yake a zahiri shi a wajen Ubangiji babu wani lokaci ne wai wanda za a ce nan gaba ne, kusan a iya cewa abu ne wanda kusan an riga an yi. To alal haƙiƙa mun yi murna sosai, musamman kasancewar mu a cikin wannan waje da manzo Allah yake ƙara faɗi hadisi sahihi. Manzo Allah ya ce idza marartum bi riyadil jannati fartahu. Hadisin sayyidina Anas ibn Malik da wasu daga cikin sahabbai. Annabi ya tara sahabbai ya ce ina so in muku albishir, sannan kuma in muku umarni. A duk lokacin da kuka wuce kuka gadin na aljanna, ku ga dausayi yayi lif lif na aljanna, kar ku yadda ku wuce, ku tsaya ku yi kiwo. Sahabbai sun san ba su mutu ba, aljanna kuma da yawa a tarihi sai ka mutu. Sai suka yi manzon Allah tambaya, wa ma ya aljanna ya rasulullah? Annabi ya ce idan mun zo da mu wuce dausayin aljanna mai kiwo, to menene dausayin aljannan da in mun zo a ina ne dausayin aljannan yadda za mu je mai kiwo? Ana tunanin annabi zai ce idan kun mutu kun kun shiga aljanna inda shekara dubu kaza ko ɗari kaza, sai ya ce hina ku zikri. Duk yadda aka yi ƙawanya, aka yi kwabo, aka haɗu ana zikiri, wannan wajen shine dausayin aljanna. Yadda muka haɗu muka yi ƙawanya muna zikiri ɗin nan a wannan waje, to manzon Allah ya ce wannan wajen waje ne na aljanna. Da za ka rantse da Allah ka ce nan ka shiga cikin aljanna a lokacin da muke wannan zikirin, wallahi ba za ka yi kafara ba, domin ba faɗin ka ba ne, faɗin manzon Allah ne. Ashe shi mai zikiri a lokacin da yake zikiri ba maganan aljanna yake yi ba, yana maganan ubangijin aljanna ne. Shi yasa dai zamto wanda su hankalinsu kullum yana kan aljanna, sai su ga mu hankalinmu ya tsallake wannan. Shine Maulana Shehu radiyallahu anhu yake faɗi ko ya ce yayi mamaki lokacin da ya je ya ziyarci Annabi Muhammad.
Sai ce muradu hajjil bahirat jami'ihim, yace muradu hajjil bahirat jami'ihim, sai na cewa jinanun wa azwajun min al-khuri wal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad wa anzalan kana hawa zai. Yace abu mamaki, gashi na zo ni aikin hajji an, amma kuma menene masadin masu buƙata a aikin hajji? Ko yake ka zo na Allah iya buƙatar sa aljanna. Wannan kuma yana shi a aljannan ma ya zarbi yana matan aljanna Allah 70 70. Wani kuma yana cewa ai wanda ya ce mata 70 halal da mata sa ciki, wannan shi kuma hori ne kawai, ai an ce kaman gilas ne, kafan su kaman kaza, kansu kaman kaza, ya kaza, shi kullun roƙonsa. Yace kowa wani kuma wal khawal, wani yana maganan khadimai, yaya zai yi ya samu ni'imar rayuwa. Yace amma ni ban ne wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad, ni babban buƙata na kawai in buɗe ido a ce annabi ganin wannan sararin niyam. Eh, wa asbi ara shay'an ra'ahu Muhammad, annabi ya gani, to ni wannan ganin ya biya mun buƙata. Kai in ma manzon Allah bai gani wajen ba, wa anzil ardan kana fi hawa sai, kawai na shiga kasa a ce nan kasan fa annabi na kasan, yace to wannan ya gama biya mun buƙata shikenan. To wanda ya samu taraki cikin hadarar Ubangiji, to zai zama to abin da ake ganin mai shine makwarar daɗi, to sai kaga shi kuma wannan abin a wajensa mafara ne na tashin tafiya. Wanda ya zauna a filin zikiri, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaita, manzo Allah yana faɗin cewa majtama fi baitin min biyu, majtama qaumun fi baitin min yaqra'una al-kitaba wa kuma yaqra'una al-Qur'ana wa yatadarasunahu bainahum wa kuma yadhkuruna Allah ta'ala, shi ma riwaya sun zo akan haka, illa khaffatuhum al-mala'ikatu wa nazalat alaihim as-sakinatu wa dhakarahum Allah ta'ala fi man indahu. Manzo Allah ya ce wasu jama'a ba su taɓa haɗuwa yanda muka haɗu ɗin nan ba, kuma a cikin masallaci su alqur'ani kamar yadda suratul fatihatul kitabi, sannan kuma suna maimaita ta su uku, sannan kuma yake cewa wa yadhkuru Allah, suna zikiri, muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Manzon Allah yake cewa illa nazalat alaihim sakina, sai Allah ya sauko da nutsuwar da yake saukarwa a zamanin manzon Allah ta lulluɓe su. Wa khaffatuhum malaika, sai an turo mala'ikun rahama sun kewaye su. Wannan ba shi ba ne, wa zakarahum Allah ta'ala fi man inda. Allah zai ɗauki sunan nakin su ya sa a kundi nasa. Yanzu a ce kai shugaban kasa kullum fayil ɗinsa yana tafiya da sunan ka dan kar ya manta ka. To mu haka muke, sunan duk wanda ya zo wannan wajen Allah ya sa an ɗauki sunansa, yana daga cikin wanda suke fadan Allah Maɗaukakin sarki. To kana ganin wannan hadisin kamar babban ne, sai ka ji wata kuma ita tafi wannan girma. Manzo Allah ya ce Allah yana faɗin cewa wajabat mahabbati lil mutazawirina fiyya wal mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya. Ubangiji yake cewa na rantsi da jalalata da wayata, wa'innan mutanen dole na so su in Allah. Wane ne su? Manzo Allah ya ce Allah ya ce lil mutazawirina fiyya, duk wanda suka tashi suka ziyarci juna ba dan komai ba sai dan Allah, ziyaran kuma ba dan Allah ba, a cikin Allah. Eh, lil mutazawirina fiyya, ziyara cikin Allah. Kaga wannan karatu ne na sufai, lillahi fillahi ila lillahi. Wannan mutum shi ya ce kana kokowa da shi ka da kashi, amma sufaye sun ji abin da suka ji kuma sun gane abin da suka gane. Ziyara cikin Allah. Wal mutajalisina fiyya, haka wanda suka zauna cikin Allah, wanda suka ziyara dan Allah. Wal mutahabbina fiyya, haka wanda suka so juna dan Allah. Yau A wannan wajen ba ka jin wahsha, ba ka jin ɗimuwa, ba ka jin tsoro, kana jin soyayya ya mamaye zuciyanka, ba dan dan Allah ne. To Allah ya ce ni ma wallahi ina son. Sai ga hadisi shi ma kunsi manzo Allah yana gaya mana, annabi yana faɗa da kansa, Allah ya ce ana jalisu man zakarani, duk wanda ya kira in ka rantse yana zaune da Ubangiji. Wannan nan ba ana magana wai yadda suke cewa an ce Shehu Tijjani ya zo ya zauna har ana ce wai ka ja kyallan aji inda nauyi haka ne, in ba nauyi ba. To mu ba Shehu Tijjani ake magana ko shi a wai a ce shi ka ji ko da an ce in ba a yi kirin wasu Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim na nan, dukkanin waliyan Allah suna nan, sahabbai suna nan, manzon Allah yana nan, annabawa suna nan. Ba wannan ba ne in an ma da mahaukaci, amma na ne hankali kai ne zaka fahimta a hauka. Abinda shi manzon Allah ya ce ana jalisu man zakara, Allah ya ce ni ne nake zaune a wurin. Ba ana maganar wani shi eh ya ja kyallan in da ka zaune ko ba haka ba ne ba. Shi ba abin da ya ce ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman wanda ya nan an tsaya an kira Allah wanda adadin da ke 1600, 1250, duka dai gashi an zauna an yi zikirin kuma an kira Allah. In kuma ka ce la ilaha illallah ba zikiri dan ba zan manta ba, ta wani malami a lokacin ana farko farkon aqida mai zafi ɗin nan, aka ba ka a garin su, an yi an yi ya ce a bari su zo su yi wasi, aka dinga kawo aran maja mai zafi, aran mai kawo mai zafi, zuba su gaba ɗaya, barbaɗa musu, aran mai kai su wuta, aran mai dinga kai wuta. To shi kuma kowa ya san sa a matsayin malami ne irin basuri ɗin nan, baya wasa da hadara, kullum zikiri ne yake, kullum salati yake. Kawai sai aka fito da dare ana cikin wa'azi kawai ta ana lafiya yana wallahi idan musulunta ne. Ah, su kuma da a maimakon education ne ko kuma a ji tsoro a wani ruwa, ai sai aka ji kabbara daga baya, haka ya shigo ya zauna ya yi zaman dirshin. Mai wa'azi ya kalle aka ba ka yi wa'azi rada a kunne, ai wannan shine shehin nan garin, tafiyayye ne wallahi. Wa'azi ya ji ya fito ya ce ya zo ya musulunta ne ma, ba ma wai ya shiga ƙungiya ba. Ai shi mai wa'azin ma ya ihu ba kabbara ba, sai yana ganin ya kabbara ana yi Allah aka yi kabbara, aka yi kabbara ya ta bayani. To ga shi ne malamin wanda suke mamaki suka dinga fitowa daga gida, wannan kuma yau shi ne kuma gashi a mimbari zai tuba. Aka ce to yaya ne? Ya ce wallahi ni na zo na musulunta ne, dan a jawaban da kake nan na gane cewa mu ɗariƙan nan ɗariƙa ba musulunci ne. Ya ce a to alhamdulillah, ina maganin ka yadda kake faɗin nan ɗariƙa ba musulunci ne, amma ina zo ne ka ban musulunci. Shi ma mai wa'azi ya ƙara kumbura yana murna. Aka zo aka ce ka ce la ilaha illallah, ya ce a la ilaha illallah kuma la ilaha illallah, ya ce a la ilaha, ai ita muke ta ɗariƙa yanzu kan tunda na bar shi ai ba shi wani abu za a bani, amma ba dai wancan ba. La ilaha kan ne ya mai rin koma ɗariƙa dan na ake kuma na san ba kake. Ai mutane suka yi shuka bitan ladhi kafara, ashe ya zo ne ba muƙabala ba, amma karatu ya musu. Sai kowa ya gani Allah, ai sai kamar ya canza daga fili kuma ya koma daga waje. Haka mutanen da suka gane suka ce to fa ashe fa yan ɗariƙan nan ba kafirai ba ne ba. To dai idan ashe iya abin da ya ƙarshen ke gantakan mai wa'azin shi ne zo ya ce maka kuma la ilaha illallah, bayan kuma shi suke faɗi a kafirta su. To ku gane haɗarin wanda suke kafirta mai la ilaha illallah. Mutumin da kace masa kafiri sai zo gaban ka ya ce to na zo ka musulunci, sai ka ce la ilaha illallah, kuma ita wuni yana faɗa. Ka canza mun. Inda madan za ka bani. Ko saka ƴan uwa ku fahimta, abin da aka ba mu a hannunmu ba a ba mu abu mai rauni ba. An ba mu al-urwatul wusta lan fisama laha. Duk wanda ya riƙe la ilaha illallah, ya riƙe kalimatu taqwa, ya riƙe abu yake mafi girma. Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin yana mun Allah ne Musa ya ce, Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ina son ka bani wani kalma wanda za ka keɓance a faɗi da kake so, amma ni ka keɓance ni, tunda ni annabi ne, sauran kuma bina suke, to ka bani wanda ni kaɗai ne ba. Allah sai ya ce wa Annabi Musa, ya Musa, qul la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kana neman wani abu koyi ka da shi kai ka samu naka ba masa. Ka san misali ya ga komai tare ake bayarwa, sai ce to ni ina son ka ban nawa ne, kamar yanzu ka ce a baka wani wuri, sai Allah ya saka ce masa ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce, ya rabbi, hadhihi kalimatun kullun nas yaqulun, wannan ai Musa faɗa, kowa mana faɗa, ni ina son ka bani wanda ta fita ne, wanda ni ne ka keɓance da shi a matsayin annabi. Ubangiji ce, ya Musa, wannan la ilaha illallah law kanat as-samawati as-sab'i fi kiffa wa aradin as-sab'i fi kiffa wa wudi'a la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kiffa, ya ce lamalat bihinna la ilaha illallah. Yace kai Musa, ka san girman wannan kalmar? Yace ya ce sammai bakwai za a saka su a gefe a tafin hannu, a ce sikeli ne, kasai bakwai sikeli ne, a zuba su da abin da ke cikin su gabaki ɗaya. Ku duba irin nan, to a ɗaura hadda kasan duniya gaba ɗaya, sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, a ɗauko na bakwai, ƙasa ma haka a tara su, a ɗauko iya la ilaha illallah baya ɗaya. Allah ya ce wa Annabi Musa, wallahi nauyin la ilaha illallah ɗaya sai ta kifar da su tsaban nauyi, za ta jarjaye su. Annabi Musa daga nan ne ya koma la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi yasa manzo Allah ya ce mana afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafi girman abin da na faɗa da dukkanin annabawa da kafin ni su ma sun faɗe shi shine la ilaha illallah wajen Annabi Muhammad. Amma abin da zai ba mu mamaki, hadisin nan annabi ya faɗi wani hadisi wanda ina tunanin al-Imam Tabarani ya rawaita, wanda Ibrahim ya kawo a cikin littafin nan na an Tijani to Tijaniyin, wanda suka faɗa a karan Allah. Littafin nan wanda ya faɗa an Tijani to Tijaniyin, ba ko littafin ba, dan dai littafin ne wanda ke mulakhas, wanda Shi Ibrahim ya rubuta ne akan tariƙar Tijaniya. Wannan littafin a cikin wannan hadisin shi ma, wanda al-Imam al-Baihaqi kuma ya rawaita wannan hadisi, ruwaya ne har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar kiyama za a tada bayi, sai Allah ya ware wani bawa mai tarin zunubi, za a ɗebo takardu takardu takardu, kusan takardu 1000, kowane takarda shi kaɗai ya kai ya shigar da mutane a wutan jahannama, amma shi kaɗai ya tara takardun su 1000 gaba ɗaya, zai tattare mai na takardun. Ka san a wannan lokacin ne dama Allah ya mana akwai wanda zai ce ha wa kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Akwai kuma wanda utiya kitabahu bishimalihi, wanda ya laita ni lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laita kanat alqadiya ma agani anni maliya halaka anni sultaniya khuzuhu. Allah ne ce ai. To an ba shi takaddun, gashi an watso an watsa gaba ɗaya, duk wanda ya kama sai ya kama takarda har kusan 1000 da wani abu ya tattaro su. Duk wanda ya kama ɗaya ɗaya ya kai mutum 1000 ta, kuma gaba ɗaya ba ɗaya na gari. Wannan bawan haka ya tattara, bai sai da kuɗi ba, duk takardun jahannam. Sai ya juya da kansa kafin Allah ya ce khuzuhu. Kuma an kama shi fa kubu fa kubu fi dawo hasbunallahu wa junud iblis ajma'i ajma'u da duka ta tattara su. Wannan abin da ya daga mai hankali sai fara hanyar wuta da kansa. Ba ya kira kafin Allah ba ya ce a je wuta, shi zai tafi. Ubangiji sai ya kalle shi ya fara hanyar wuta, tingis tingis tingis, ba ya kira a ga mai ce wuta ya san gwamnati sai da kanshi. Sai Allah ya ce a dawo da shi. Da aka dawo da shi, sai Ubangiji ya ce bawa na ka Ya ce a ciki akwai abu ɗaya da kake ganin an zalunce ka don na ma adalci? Ya ce Ubangiji, ba abu ɗaya da aka zalunce ni, duk aiki na ne. Ya ce amma ka manta baka da wata alkhairi? Ya ce wala ban da shi. Ya sallama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ce akwai wani alkhairi guda ɗaya, ga wannan takardar doka. Sai fito da wata takarda tana haske, tana wal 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 wal. Sai abin da ke cikin takardar abu ɗaya ne, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa'incan takardun certificate duka tara su an saka haske, suke ne ya dole je wutar jahannama. Sai Ubangiji ya ce wannan takardar ka manta shi, wannan alkhairin na tare da maka ita, duk zunubanka yake cin wannan la ilaha illallah. Ta ce to Ubangiji, wannan takarda ƙwaya ɗaya, wancan dubu dubu su yaya zan yi? Ce je kada shi a auna mana shi ma. To amma tunda Ubangiji ne umarce shi, sai ce yana zuwa sai miƙa wa mala'iku, sai a saka ta a mizani. Wannan takaddan in ta dinga ja, sai ta ja yi wa dukkanin takaddun sabon. Sai ce masa congratulations, je ka aljanna. Wannan fa ya gama fa, ya lalace, ya narke, ya tsiyace, amma bai tafi aljanna. Ina ga wanda shi kuma la ilaha illallah wannan kullun yake yi. Sannan kuma manzo Allah ya ba mu labari akwai wanda ya bar duniya bai da aikin alkhairi ko ɗaya, ko ɗaya bai taɓa aikin alkhairi ba. Mutuwa sai suka duba zuciyarsa babu Allah a ciki, kirjinsa babu Allah a ciki, harshensa babu Allah, amma lafansa yana la ilaha illallah Muhammadu rasul. Da wannan la ilaha illallah aka shigar da shi aljanna. Ran kiyama annabi ce zan yi ceto har sai na fara ceto. Kai annabi zai tsaya bakin wutan jahannama ya ce khazinu na wutan jahannama maliku, duk wanda a zuciyarsa akwai imani a fito da shi, za a ciro masu imani. Duk wanda ya sallah a ciro shi, da a ciro su. Kai ƙarshe annabi sai ya ce duk wanda ya taɓa faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, in dai ya taɓa faɗa da gaske, ko a ciro shi, an yafe azaban, annabi ya yafe. Duk wanda ya shi a wutan jahannama ya shi saba manzon Allah. Duk wanda ya shi aljanna ga da ya gidansu bin manzon. To annabin ya zo ya cece ka. Kai manzon Allah ce, kai wani bonus da manzon Allah ne zai ce a duba mun, akhruju man kana fi qalbihi misqala dharratin min al-iman. Duk wanda a zuciyarsa ko ƙwayan zarra aka samu na imani a ciro shi. Kaga wannan fa imani ba ma kalmar la ilaha ba, ƙwayan zarran imani. Manzo Allah ce shedan sai ya fara igilgil na wutan jahannama, sai yana igilgil, yana haka haka, yana haka haka, wai annabi ya gan shi shi ba ya cece shi. Manzo Allah ya ce la yatadawalanna shaytanu qami'an, shedan zai dinga igilgil yana faɗayi ko zan cece shi a cikin jahannama, sai da zunzurutun Rahman da manzon Allah ya masa shi. Wai idan in muka dinga ce ga hadisai hadisai, za mu ga hadisai ba za su kare ba. Manzo Allah sallama ya nuna mana cewa kalmar la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya, idan mutum ya faɗa, to duk abin da ake gaya maka ta tsiratar da shi. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Idan mutum ya faɗa kalmar nan, manzo Allah ya ce an umarce ni in yaki wanda suka yaƙe ni har sai sun ce la ilaha illallah. Abin da ya sa ya fassara da yawa wanda suke ta'addanci sai su ɗauko wannan hadisi sai ce annabi ne ya ce ai, ne ya ce ai an ce in yaƙi mutane, ba haka fasaran take ba. Ko katila fa ai wanda ake magana ba umirtu an aqtula nas, umirtu an uqatila nas, an umarce in yaƙi wanda suka yaƙe ni. Amma idan an ce an umarce ni in kashe mutane, to umirtu an aqtula nas kenan. Amma wannan wanda suka yaƙe ni ne aka umarce ni, su ba ne yaƙan manzon Allah in ya ce la ilaha illallah, to baka isa kuma ka hukunta shi ba. Mu duba abin da ya faru da Zaidu a Usama bin Zaid, hibbu Rasulillahi ibn hibbi Rasulillah. Wani ne wanda ana ce mishi Usama. In annabi ya fushi akan lamari, to sahabbai in suka taru suka yi mishi sai ce a tura Usama. Yanda ma'aiki yake ɗaukar Sayyidina Hassan da Husaini A matsayin shalele jikoki, haka Usama yake shiga gidan manzon Allah. Amma Usama an fita yaƙi, an yi me, an yi me, kawai sai aka je wani kafiri, in ana cikin yaƙi kawai sai ya zo ya laɓaɓa ya samu sahabi ƙwararre a iya yaƙi, sai ya sare shi, sai ya kauce. Usama shi kuma ya ce to ni yayi ma wannan lamba, ashe ya gagara mutuwa ne. Duk wanda ya zo kusa da shi sai ce la ilaha illallah. Usama shi ko ya ce ina Allah ya haɗa mu da kai. Usama yana ta mutsowa, Usama ya darfafa shi. Usama ya ɗaga takobi zai sare shi, sai ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Usama ya ce ina, ai wallahi ba kai sawa, ina gani kana sare mutane. Usama ya soke shi. Ku ji sahabbai ba irin ba ne. Wannan abu, duk abin da aka yi a yaƙin na nasara na me ba shine damuwansu ba. Yau an kashe wanda ya taɓa ce la ilaha illallah. Duk ɓarnan da ya ba ta suke gani ba. Kai ne jarumin da kashe mai la ilaha illallah. Sama wanda bayi jin nauyin shugaba saboda kaman jika kyau a wajen manzan Allah. Amma haka aka dawo wajen manzan Allah, Usama tun a hanya ya gane akwai matsala. Domin yan uwansa ba wanda ya yabe shi. A lokacin ana yabansa ka ai kai ƙoƙari, sai da an ce ta jarumin da ya kashe mai la ilaha illallah. Aka yi su wajen manzan Allah, suka ce to ya Rasulullah, yau wani abu ya faru, za mu gaya ma, kaji kaji kaji, akwai wani yana saran mutane, amma wani lokaci ce la ilaha illallah. Amma fa Usama da ya ce la ilaha illallah haka ya ɗauke kai. Annabi ce ina Usama? Usama ya matso. Manzo Allah ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulullah, inna ma qalaha taqwa, inna ma qalaha, inna ma qalaha khashyata nafsi. Ala ruwayoyi wanda sai ya Rasulullah ya faɗa ne domin taqiya, ya faɗa ne don kar in kashe shi, ya faɗa ne don takobi. Manzo Allah ya ce halla shakarta qalba, me ya hana kafin ka kashe shi ka tsaga zuciyarsa, ka ciro, ka duba, ka ga ba la ilaha illallah kan ka kashe shi? Ka ala shakakta qalbahu, ka tsaga zuciyarsa ne ka ga la ilaha illallah ƙarya ne? Manzo Allah ya fara cewa kaifa taf'alu la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah. Yanzu Usama, waye zai tsaya tsakaninka da Allah in la ilaha illallah ta tana shaƙi ka tana ce wannan ya ce la ilaha illallah amma an kashe shi? Hankalin Usama ya tashi ya ce wallahi sai da na yi burin da tun rayuwa na duk zaman da Annabi a kafiri nake na musulunta, dan na kashe mai la ilaha illallah ɗaya wanda bai taɓa sallah ba, bai taɓa zakka ba, bai taɓa azumi ba. Yau muna la ilaha illallah da rana, mi la ilaha illallah da daddare, mi la ilaha illallah da safe, mi la ilaha illallah da yamma. Amma wani ya tashi kalle mu sai ce mushrikai, wani ya tashi kalle mu ya ce mana in bid'a. Kowa da abin da zai faɗa. Manzon Allah ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahluhu. Duk wanda ya taɓa kallon musulmi ya ce masa kafiri, to wannan kafirin ba za ta faɗi ba, jifa ne ya ta sauka kan wani. Za ta je kan wanda ka faɗa ta ga ba kafiri ba ne, ta zo na ce la ilaha illallah, ce a to alhamdulillah. Kai kuma la ilaha illallah ka ba za ta yi garkuwa ba, za ta huda kai ta faɗa kanka. Jan hankali ne mana, ina kyautata lokaci yayi, amma kuma abin da nake kiran mu da shi ɗan uwa, kalmar nan da muke faɗi ta la ilaha illallah tana da haɗari, musamman mu wanda muke da'awar tafiyar sufaye ahlul lahi yan ɗariƙar Shehu Tijjani. Maulana Shehu Ibrahim yana faɗin cewa fa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin aqulu na'am wirdi li nail safai fama fihi dhikru shaykh aw dhikru ghayrihi fa wirdi li da'il 'abdi 'ayn dawa'i ruwaidakum la tunkiru an jahalatin wa bagyin wa udwan wa 'ayn jafa'i. Yana cewa idan an tambaye ka menene wurdin mu na ɗariƙar Shehu Tijjani, shin wirdin mun nan haɗuwa muke muna ya Tijjani ya Tijjani, haɗuwa muke muna ya Inyasi ya Inyasi, shine zikirin mu? Me muke cewa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yace to idan aka tambaye ka nahju Muhammadin, wannan tafarkin manzon Allah ne? Aqulu na'am.
Yace abin da zan amsa maka, eh, wirdi ne na safa'i, muna wurdin ne domin tsarkakan zuciya. Kad aflaha man zakka, kad aflaha man tazakka. Fama fihi zikru shaykh, duk zikirin dariƙa babu sunan shehu, aw zikru ghairihi, cire shehun ma ba na sahabi ko wani annabi, a zikirin Allah ne ake faɗi da Annabi Muhammad. Fa wirdi li da'il abdi inda wa'i, wirdin mu na dariƙa Tijjani maganin wanke zukata ne. Ku bi a hankali, la tunkiru an jahalatin, kada ku yi gaddama akan jahilci, wa bagin, ko kuma kun sani dan zalunci, wa udwan, ko kuma dan shishige ta'addanci, wa aini jafa'i, da rai da a'a, abin da muke kai, wala qaddara saqal turran annana mutamassikuna bi sunnati al-adnan, nahnu la darasu al-kitaba wa sal kitaba wa nahnu ahli al-haqq wal arkan. Shubra ya ce duk halitta sun sani mu nan aikin mu shine yin riko. Hatta wanda suke inkari Shehu Ibrahim yau sun dawo sun sallah, sun ce Shehu Ibrahim ɗin nan ya ga ummul sunna. Ba ku ji. Yau in ka tashi ka ce Allahu akbar, zaka daga hannu ka ce kai gabbu. Sai da me yasa kai ahlus sunna ne ko kai salafiya ne ko? Amma ka manta wanda ya zo ya jaddada wannan sunna har sai da aka nemi a kashe mutane ai kaza, saboda kawai yana son ya tabbatar da sunna ɗaya ta manzon Allah. Kai sallah, kai sallama biyu, wa ya jaddada wannan sunna? Kai sallah ka ce Allahu akbar, kai kabbarori, wa ya jaddada wannan sunna? Yawan sallama ga al'umma, abubuwa da yawa shi radiyallahu anhu. Ka kai wa'azi a gidan rediyo a ji kamar shi radiyallahu anhu, albarkacin sa. Ka saka alqur'ani a gidan rediyo, albarkacin shi Ibrahim. Ka taru a faɗi annabi Muhammadu, ka samu karantarwar shi radiyallahu anhu. To babban haɗarin da muke kai shine cutar da junanmu, rashin juna dan Allah. Ka niyya ba tafiya ba ne kawai na ayayi da tafiya na ra'ayi, ba haka ba ne. Dariƙa ce ta annabi Muhammad. Manzo Allah ya ga wa Shehu Tijjani, ya ce ya Ahmad Tijjani, kulli ashabika la yusu, ka gaya wa sahabbanka kada su cutar da ni. Shehu Tijjani ya ce ya Rasulullahi, yanzu abokaina za su yi cutar da kai, sahabbai na yan dariƙa na za su yi cutar da kai? Manzo Allah ya ce tabbas za su yi cutar da ni. Yace to ya Rasulullahi, menene in sun yi zai zama cutarwa gare ka? Manzo Allah ya ce bi izayati ba'dihim ba'd. Idan dan uwa ya cutar da dan uwansa, ya cutar da ruhi, ya cutar da hadara ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana wanda zai ji ta gaban gingin ba babban magana ba ne, a Qur'ani take. Azizun alaihi ma anittum, me ake nufi da shi? Duk abin da ya dami mu'minai ya dami annabi Muhammad. To in ka saka ɗan uwanka masu zikiri, masu la ilaha illallah cikin damuwa, ka sani kana cutar da shugaba. Wannan halin abin da ya kamata mu kira ga shi, mu gyara halayenmu, mu zama masu gaskiya, mu gyara halayenmu, mu zama masu amana, mu gyara halayenmu, mu zamto masu son junanmu, mu gyara halayenmu, mu zama masu son alkhairi wa junanmu. Amma idan ya zanto kullum kana zikiri, amma zikirin ka aikin ka na warware zikiri, to alamun cewa baka ɗauko hanyar da ake magana. Saka Allah ya taimake mu, Allah ya sa wannan ibada da muke yi mu gan shi ranar tashin alkiyama. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda suke jayayya akan abin da ba su sani ba, Allah ka shirye su, Allah ka gane da su gaskiya. Albarkan annabi, albarkan alqur'ani. Allah ka haɗa mu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Allah ya biya mu kowa bukatun sa na alkhairi, albarkacin wannan yammaci na wannan zikiri da aka yi. Allah ya saka wa shugaban mu da alkhairi, yamma Allah ya saka musu alkhairi. Fatiha da salatul fatiha. Duk mai buƙata yi niyya, Allah ya biya mu kowa bukatun sa. Bismillahir rahmanir rahim. الفاتح والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. الحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah ‘yan uwa, zaratan matasan Malamai kenan kuma malaman ɗariƙar Tijjaniya, a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da a Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa Nasiru Sunna kenan aka saurara a yayin da suka shayar da al'umma soyayyar madarar yacce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama take, da kuma yacce mutane kamata su yi riƙo da la ilaha illallahu, salatin Annabi, istighfari a wannan zamani, wanda suka nuna cewa lallai riƙo da wa'annan da riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ita ce mafita, duba da halin da ake ciki a wannan lokaci. Wa'annan zaratan malamai dai an ji yacce suka yi bayani daban-daban don su wayarwa da al'umma kai. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya yawaita mana irin su, Allah kuma ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.